Assalamu alaikum wa rahmatullah. Na wannan gida muna muku fatan alkhairi da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. 'Yan uwa, yau ma mun zo muku da sirri na mallaka. Mun zo muku da laƙani na mallaka mujarrabi da yardar Allah. Samari, albishirinku, wannan sirrin naku ne. Dukkan namiji saurayi, idan kana da budurwa, kana son budurwar nan taka, amma kuma ita budurwar taka sai ka fahimci ba ta wani son ka, ba ta wani damu da kai ba, tana jajja maka aji, tana jujjuya maka baya. Idan ka kira ta a waya ba ta ɗauka. Idan ka je ƙofar gidansu ka aika sai ta ƙi zuwa. Ko idan ka yi mata magana ta WhatsApp ma sai ta ƙi kula ka, ta ƙi sauraron ka. To kai kuma kana son ta amma kuma ita tana nuna ma ba ta son ka. To in har kana so ka mallake ta, in har kana so ka janyo hankalinta kanka, in har kana so ka jawo ra'ayinta zuwa gare ka, to ka yi amfani da wannan sirrin mallakar, za ka mallake ta. Za ta so ka, za ta ƙaunace ka, hankalinta da tunaninta da ra'ayinta zai dawo kanka in sha Allahu ta'ala. Domin wannan mujarrabin sirri ne na mallaka mai ƙarfin gaske da yardar Allah. 'Yan uwa, ku danna mana subscribing, ku danna alamar ƙararrawa, sannan ku yi share, ku yi liking, saboda 'yan uwa su samu ganin wannan sirri saboda su ma su amfana. Kuma ta yadda da zarar mun saki wani sirri ya riƙa zuwa muku kai tsaye in sha Allahu ta'ala. Kuma idan mutum yana neman wani ƙarin bayani ko kuma idan mutum yana so za a yi masa wani aiki, to in sha Allah zai iya tuntuɓar malam akan wannan lambar ta WhatsApp 08067013031. In sha Allah duk wanda ya tuntuɓi malam akan wannan lambar ta WhatsApp, to zai samu malam da yardar Allah. 'Yan uwa, kamar yadda muka shaida muku, wannan sirri ne na mallaka. Dukkan namiji saurayi, idan kana da budurwa kuma ka tabbata tsakaninka da Allah son ta kake yi da aure, aurenta za ka yi. Ka tabbata tsakaninka har ga Allah son aure kake mata, aurenta za ka yi. Amma kuma itan sai ka fahimci ba ta wani son ka, ba ta wani damu da kai ba, tana jajja maka aji, tana jujjuya maka baya. Idan ka kira ta a waya sai ta ƙi ɗauka. Ko idan ka mata magana a WhatsApp ma ta ƙi kula ka, ko idan ka je ƙofar gidansu ma ka aika sai ta ƙi zuwa. To kai kuma kana son ta amma kuma ita tana nuna ma ba ta son ka. To in har kana so ka mallake ta, in har kana so ka janyo hankalinta kanka, in har kana so ka jawo ra'ayinta zuwa gare ka, to ka yi amfani da wannan sirrin mallakar, za ka mallake ta. Za ta so ka, za ta ƙaunace ka, hankalinta da tunaninta da ra'ayinta zai dawo kanka in sha Allahu ta'ala. Ko kuma wani saurayin za ka ga yana da budurwa, yana soyayya da budurwarsa. Ko idan wani wanda ya fi ka kuɗi ya zo ya nuna mata yana son ta, sai ta koma kan wancan. To in har kana so ka janyo hankalinta kanka don ta rabu da wancan, to kai wannan sirrin. Ko kuma wani saurayin za ka ga yana soyayya da budurwarsa lafiya lafiya. Lokaci ɗaya kawai sai ta zo ta juya wa saurayin baya, sai ta juya ma baya. To in har kana da budurwa ta juya ma baya, to kai wannan sirrin za ta dawo gare ka in sha Allahu ta'ala. Domin wannan mujarrabin sirri ne na mallakar budurwa, mujarrabin laƙani ne na mallakar budurwa mai ƙarfin gaske da yardar Allah. To shi wannan sirrin yanda ake yin sa shine, idan namiji saurayi kana so za ka yi amfani da wannan sirrin domin ka mallake budurwarka, to da farko za ka samu farar takarda, za ka samu tawada, za ka samu farar takarda, za ka samu tawada. Sai ka samo itacen lalle. Idan ka samo itacen lallen nan, kamar yadda ka ga an yi rubutun nan, kai ma haka za ka yi, amma da icen lalle za ka rubuta. To za ka rubuta sunanka a sama, sunan budurwar taka a ƙasa. Bayan ka rubuta, za ka naɗe wannan takardar sai ta zama laya. Idan ta zama layan nan, za ka bari sai ƙarfe 1 dare. Idan ƙarfe 1 daren nan ya yi, to sai ka tashi sai ka yi alwala. Idan ka tashi ka yi alwalan nan, to sai ka yi sallar nafila raka'a biyu. Raka'ar farko za ka karanta Fatiha, sai ka karanta Suratu Yasin gaba ɗayanta.
Raka'a ta biyu ma za ka karanta Fatiha, sai ka karanta Suratu Yasin gaba ɗayanta. Bayan ka yi sallama sai ka yi istighfari 100, la ilaha illallah 100, salatin annabi 100. To wannan layar da ka yi sai ka ɗauko ta, sai ka ɗaura ta a saman carbinka. Idan ka ɗaura ta sai ka ɗaga hannayenka sama, sai ka faɗi "Ya Rabbi, ya Rabbi" sau uku. Bayan ka faɗa to sai ka ƙudurta niyya, sai ka faɗi "Ya Rabbi Allah, zan yi wuridin ya Ƙahharu da niyyar Allah budurwa ta wance Allah ka mallaka min ita." Allah ya ga su da niyyar Allah ya mallaka maka ita, Allah ya janyo maka hankalinta kanka, Allah ya jawo ra'ayinta zuwa gare ka, Allah ya jefa sonka da ƙaunarka cikin zuciyarta, Allah ya lulluɓe zuciyarta da sonka da ƙaunarka. To za ka yi wuridin ya Ƙahharun 1700. Kullum za ka yi 1700 tsawon kwana 7. A rana ta takwas za ka samo kaji manya guda uku, sai ka zo sai ka yanka, sai ka gasa, sai ka rabar wa almajirai sadakar wannan nama. Ita kuma wannan layar za ka je murhu inda ake dafa abinci, sai ka saka ta a cikin murhu sai ta ƙone. Wannan sirri in dai ka yi shi akan budurwarka kamar yadda muka faɗa maka nan, to za ta so ka, hankalinta zai dawo kanka, sai dai maganar aure da yardar Allah. In dai ka yi wannan sirri akan budurwarka to sai dai maganar aure da yardar Allah. In dai ka yi kamar yadda muka faɗa to sai dai maganar aure da yardar Allah. Kuma 'yan uwa waɗanda suke waɗansu ƙasashe duka muna muku fatan alkhairi, da ma nan cikin gida Najeriya gabaki ɗaya muna muku fatan alkhairi, da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya, da fatan kuma Allah ya amsa mana dukkanin addu'o'inmu, ya biya mana dukkanin buƙatu, ya yaye dukkan damuwa insha Allah. 'Yan uwa, Allah ya taimake mu,